In mutum yana jin yunwa, abinci ake bashi, in mutum yana jin ƙishi kuma, ruwa yake sha. Amma ya za na faɗa cewa ita alluran insulin tana da illa? Wannan maganan ba daidai ba ne, don ita ciwon shuga ta shafi damuwa da insulin, ko baka da isasshen insulin ko kuma insulin ɗinka baya aiki. To in dama ciwon shuga damuwan insulin ne, to me yasa za a ce muddin likita ya baka insulin ya baka abin da zai kawo maka damuwa, ko muddin likita ya baka insulin ma'ana shine ciwon ka yayi nisa? Ba haka ba ne. Akwai yanayi da zai sa likita ya rubuta ma mai ciwon shuga insulin. Ku sani cewa insulin ɗin nan baya da illa, kuma ba wai ana rubuta insulin don mutum ciwonsa ya yi tsanani ba ne. Mai ciwon shuga na rukuni ɗaya wanda baya da insulin gabaki ɗaya, shi alluran insulin zai yi iyakar rayuwarsa. Mai ciwon shuga na rukuni biyu kuma akwai yanayi da zai sa a bashi insulin. Na ɗaya shine in ka zo baka da lafiya, kana cikin tsananin rashin lafiya, insulin ya fi aiki. In ka zo shuganka ya tashi sosai ya fi 16, insulin ake bayarwa. In ka ji ciwo kuma don ana so ciwon ya warke, insulin ake bayarwa. Don lokacin da ka ji ciwo, amfanin insulin ba wai ya gyara maka shuga kaɗai ba ne, a'a, ya taimaka ciwo ya warke. In na mace tana da ciwon shuga kuma tana da juna biyu, insulin ake bayarwa don ana so shuga yayi kyau, kar ‘ya ko yaro da yake cikinta ya samu illa. Kun gani cewa insulin ba magani wanda ake bayarwa sai abu ya tsananta ba. Mun sani cewa in magani ya gagara, kamar an baka magani ɗaya, biyu har uku, shuganka bai yi kyau ba, za a iya baka insulin don shuganka ya yi kyau. Don haka a daina faɗa cewa insulin yana da illa, yana sa waɗansu cikin babban damuwa. In ka ƙi yin amfani da insulin ɗin nan kuma shuganka baya da kyau, za ka samu illa. So don muddin shuganka baya da kyau, kana hasarin samun damuwa da ido, kuma damuwa da ido yana iya kawo makanta. Kana iya hasarin samun damuwa da ciwon zuciya, ka samu heart attack. Kana iya samun hasarin samun stroke, shanyewan ɓangaren jiki. Kana iya samun hasarin samun damuwa da koda, kuma ka san ka samu damuwa da koda, ana wanke koda kowane lokaci ko wani ya baka koda. Likita ya gan buƙata cewa ka yi amfani da insulin, ka yi amfani da insulin ka samu lafiya don ka gujewa complication nan gaba.